Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baƙon lamari kashi na biyu. Ina za ka? Muryar Umma ya dakatar da Bello. Cak ya tsaya yana mai kallonta ba tare da ya ƙaraso inda take ba. Zo nan sakaran banza kawai, mara natsuwa wanda komi aka saka da shi sai ya yi wawanci. Isowa ya yi gabanta ransa a ɓace, harara ta watsa masa sannan ta ce, to da kai nufin bin bayansu uban me za ka yi? Ba komi, kawai dai ina jin tausayin Abu Sufyan ne kuma ina son na ba wa Ummi shawara a kan lamarin. Ya ba ta amsa cikin haɗa rai. Wani harara ta kuma zabga masa cike da takaici ta ce, ɗan ka iya mai kunu da ruwan sanyi, shawarar uwan me za ka ba ta? Umma kenan, ai ke ma kin san wannan baƙon lamari ne da Abba ya tsiro da shi a bayyane, sa hannu ne, shi ne nake son sanar da ita shawarar da ta nemi magani wurin masana karya sihiri ko ta sanar da malamai su taimaka da addu'a, sannan kuma in ba ta labarin abin da na gani daren jiya wanda na tabbatar yana da nasaba wurin faruwar baƙon lamarin. Me ka gani daren jiya, Bello? Ta yi masa tambayan a rikice, sai da ya yi jim sannan ya amsa, daren jiya a saitin bedroom ɗin Abba na ga ana haƙa rami kuma an. Ramin me aka haƙa a bayan ɗakin barcin nawa, kuma wa ka gani ya aikata hakan, sannan da wane lokaci hakan ya faru? Abba ya katse shi ta hanyar jero masa tambayoyin yayin da ke saukowa cikin shirin fita. Wallahi Abba, cikin tsakiyar dare ne na ga abin kuma kamar A'a Alhaji, ba fa kai Abban yake nufi ba. Abba, yaron maƙwabtanmu abokin Abu Sufyan ɗin nan yake magana a kansa. Ta yi hanzarin katse Bello jikinta na rawa. Dim kan Abba ya yi, sai ya dafe gefen kunninsa ya nufi sama da sauri yana mai faɗin, kai Bello, yi maza ka sanar da Aishatu cewa wallahi in har yaron nan bai fice min a gida ba, tabbas sai na yi ajalinsa ba da jimawa ba. Yana shirin bin bayarsa domin wannan shine damar da zai isar da saƙonsa, sannan cike yake da mamakin baƙon lamarin ummansa da ta tsiro da shi na zabga ƙarya. Umma ce ta fisgo shi tare da ɗauke shi da mari wanda ya gigita shi, kafin ya dawo hayyacinsa ta kuma sakar masa wani marin wanda sai da gefen bakinsa ya fashe. Ai take ya zube yana gwama numfashi, hannayensa kuma zube saman kumatunsa yana murza wurin da ya sha marukan. Tunaninsa laifin me ya yi wa ummansa da har take dukansa da girmansa sai ka ce yaro. Kuma me yake faruwa ya ganta duk a birkice tare da juya labarin da ya zo mata da shi. Wuce mu je ko in aikata maka wanda ya fi wannan. Maganar ta ya dawo da shi hayyacinsa. Cikin rawar jiki ya tashi ya bi bayanta, zuciyarsa cike da mamakin laifin da ya yi mai zafi. Suna shiga ɗaki ta danƙi kunnensa ta jijjiga da ƙarfi tana cewa, irin wannan dolancin, shashancin gami da wawancin naka ne ya sanya ƙaninka ya fi ka komi, kama daga wurin ubanka, 'yan uwanka da ma wurin al'umman duniya. Wayyo ummana, ki sakar min kunni, wallahi na bar wawancin, kuma tunda baki son kowa ya san wannan maganar ganin Umar direba da na yi jiya yana binne wani abu a bayan ɗakin Abba, to ba zan faɗa wa kowa ba. Na tuba Umma, ko me kike so shi zan yi, ni dai fata na ki daina jifana da kalaman wawanci. Ajiyar zuciya ta saki a ɓoye sannan ta sakar masa kunni cikin murmushi take shafar suman kansa. Yaron Umma, an soma hankali ashe. Kai yanzu baka murna Abba da zai dawo da soyayyarka bisa kanka? Nan ba da jimawa ba za ka zamo ɗan gaban goshinsa, duk wani sirrika nasa za ka sani. Kallonta ya yi sai ya samu kansa cikin nishaɗi jin kalamanta na ƙarshe, wato sanin sirrikan Abbansa. Umma, duk abin da kika ce na daɗe ina burin samunsa, amma Abu Sufyan duk ya bi ya katange komi, shi da Yaya Bashir sun maida ni sauna. A hanzarce ta rungume sa mai cike da jin daɗi ganin cikin ruwan sanyi ta samo kan ɗan nata wanda a da take tunanin zai bata matsala saboda rashin wayon da take yi masa duba.
Ka rubuta a ranka, my son, kamar ka sami cikar burinka ne in har ina numfashi. Ta raɗa masa a kunne. Godiya nake, Ummana, ya amsa yana mai jin faɗuwar gaba. Babu godiya tsakanin uwa da ɗanta, yarona, ta yi furucin cike da nishaɗi, lamarin da ya kuma jefa Bello cikin zargin mahaifiyar nasa, amma sai ya yi hanzarin kau da hakan a fuskarsa. Wannan kenan. Ya salam yaron Ummi, wai meye haka? Don Allah ka daina kukan nan. Abin da zai faru shi ake yi wa kuka, amma abin da ya riga da ya faru miƙa shi ake yi wurin Rabbil Izzati don neman salama. Jijjiga kai ya yi ba tare da ya yi magana ba. Amsa wannan 50,000 ne, na san zai ishe ka yin kuɗin mota har zuwa abin da za ka ci da ma wasu lamuran. Karɓa ya yi hawaye na ci gaba da zubo masa. Na tsani Abba tsana mai tarin yawa, kuma in Allah ya yarda na bar masa gidansa kenan, bari na har abada. Ya salam my son, baka da hankali ne? Mahaifin naka kake cewa ka tsane shi don rashin tarbiyya har da neman datse dangantakarka da shi? Ummina, shin laifi ne don na tsane sa? Shi ne fa da bakinsa ya soma faɗa min haka, kuma a gabanki, kin ga kenan don na ce haka ba haka ramawa na yi. A hanzarce ta kulle masa baki cikin girgiza kai, hawaye masu zugi suka sauko a saman cheek nata. A'a yaron kirki, duk ɗiyoyi na gari ba sa riƙe mahaifansu a rai, komai suka yi masu yafewa suke yi, sannan isa ce ta kai su da yi musu koma meye, don haka ba na son sake jin kalmar tsanan nan ta kuma fitowa a bakinka. Wallahi Ummi, a yanzu har cikin tsokar zuciyata nake jin tsanarsa, sunarsa ma ba na son ji ana ambata min. Ya yi furucin cikin juya mata baya. Abu, yaushe ka koma haka mara jin magana ta? Anya ba wani babban al'amari ka aikata wa Alhaji ba? Dan na hasko ba banza ba zai tubure lokaci ɗaya lokaci ɗaya ya ce sai ka bar masa gida. Ummina, ya kira sunanta cikin kama hannunta. Ture sa ta yi tare da juya masa baya. Sunkuyawa ya kama ƙafafunta. Wallahi summa billahil azim ban yi masa komai ba. Hasali ma daren jiya mun jima muna hira har ya yi min alƙawarin gina gidan mai mai ɗauke da sunana. Please Ummina, ki yarda da ni, wallahi ba zan taɓa aikata mugun abu ba, kin san hakan, kuma na bar sake faɗar kalmar insha Allah. Tashi Abu. Ta miƙe ta kama hannunsa tana cewa, mu je ka kintsa kayanka, rana ta soma yi. Kin yarda da ni ko my Ummi? Yes, I trusted you, my son. Thank you, Ummi. A tare suka saki murmushi wanda da gani ka san na yaƙe ne. Tana tsaye ya fidda jallabiyar jikinsa ya sanya red t-shirt mai gajeren hannu da black jeans. Ya zare MTN SIM nasa daga cikin wayarsa ya sanya cikin mitsitsin aljihun wandonsa da gefen hagu. Ya waiwayo idanunsa kumbure har lip nasa sun yi jajur cike da dakiya ya ce, yi min addu'a tare da dacewa da rabo mai amfani. Cije lips nasa ta yi cikin nuna jarumta take furta, Allah ya tsare ka ya kuma kare ka, kairori su yi ta samuwa a rayuwarka. Amin Ummi. Shin wai haka za ka tafi babu sutura? Ta ce da shi cikin sanyi. Ummi, kaya ne ba na son riƙewa. To wayoyinka fa da na ga baka da niyyar ɗaukan ko ɗaya? I'm sorry Ummi, wallahi ban jin zan iya fita da duk abin da ya shafi Abba gidan nan. Burina na nesanta kaina da shi nisa mai tsanani, shi ya sanya kika ga na sanya kayan da kika siyo min da hannunki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ya Rabbi, wannan wani irin baƙon lamari ne ya afku cikin rayuwata ba tare da zato da ko tsammani ba. Ya Rabbi, ya Rabbil alamina, ina roƙonka da ka kawo min ɗauki ba don na isa ba. Sai ta fashe da kuka mai sauti, kuka ne da ke fita cikin cicira sosai, take jin zugi cikin heart nata. Ummina, ki daina yi min kuka, kada fushin Allah ya sauka A kaina sabida zubar hawayenki a sanadina. Muryarta na sarƙewa take furta, Abu, ya kake so in yi da raina ne? Kai ne fa ɗa ɗaya tilo da na same sa da ƙyar. Sai gashi da rana tsaka Alhaji ya sa takobi ya datse dangantakarmu. Za ka tafi ka bar ni cikin kewa, sannan kana yi min kalamai mai nuni da bankwana. Shin ta ya ba zan yi kuka ba? Ummi, ki bar wa Allah komi, kuma ni ina tare da ke a duk inda nake, sannan komin daren daɗewa za mu haɗu da juna. Anya yarona, kana da niyyar zuwa wurin Yaya Ishak kuwa? Ta yi furucin cikin jan hanci, hannunta dafe da saitin zuciyarta. Ki yi haƙuri haka nan Ummina, wallahi na yi miki alƙawari can na nufa, kuma da zarar na isa zan kira ki, shi ma na san uncle zai sanar miki da isowata. Ya ƙarasa magana yana sharan hawaye. Haka ne, amma ina ganin ka far tafiyar sai gobe. Zan sa Bashir ya nemo ma tiket sai ka bi jirgi, sabida hakan zai fi min kwanciyar hankali da bin motar nan. Wallahi baki isa ba Aishatu. A yau zai bar min gida. Shin kin ko san abin da nake ji a cikin naman jikina da tsakiyar kaina kuwa? Oya, come and touch me. Ki ji hucin zafin da ke fita a jikina da tsakiyar kaina har ma da cikin kunnuwana. Wallahi duk ƙiftawar saƙon wutar tsanan Abu Sufyan ƙaruwa yake a cikin raina da ruhina. Buƙatuna kawai ya bar gidan nan, wataƙila hakan zai sa na ji sauƙin azabar da nake ciki. Wani abu ne mai tsini ya soki Ummi a zuciya, cikin hanzari ta ambaci sunan Allah, ya salamu, a can ƙasar maƙoshi. Ka yi haƙuri Abba, yanzu zan bar maka gidan, kuma insha Allah na bar shi bari na har abada, sai dai kafin in wuce ina neman gafararka, ba dan ni ba ka yafe min laifukan da na aikata maka da gangan ko bisa kuskure. Na yafe maka Abu Sufyan, babban burina kawai na daina ganin ka kusa da ni. Na gode Abba, Allah ya sada mu da alkhairi. Ba tare da Abba ya amsa ba ya bar ɗakin da sauri riƙe da kansa. Da idanu suka raka shi. Ajiyar zuciya Ummi ta ja, ta matso ta dafa kafaɗunsa cike da dakiya, domin zuwa lokacin wani jarumta ne ya kuma nashe ƙirjinta. Ba komi, Allah yana tare da mai gaskiya. Komi ya yi tsanani maganinsa Allah. Ramin ƙarya ƙurarriya ce. Yi maza ka bar masa gidansa Abu. Ba na son ka sake ko minti 10 a gidan nan. Ta ƙarasa cikin jan hannunsa don ficewa daga ɗakin. Ina son ganin Little Ayusha Ummi. Tana barci Abu, kuma ba zan so ta ga tafiyarka ba. Ummi, ki yi min wannan alfarman na ganta ko da daga nesa ne. Shikenan, tafi, tana bedroom ɗina. Ka dai tabbatar ba za ka tashe ta ba ko? I Ummi, ya amsa yana mai nufar ɗakin Ummi. A bakin ƙofa ya tsaya ya tsira wa yarinyar idanu wacce bata wuce shekaru 7 ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gano jinin Ummi ce saboda tsabar kamar su da juna. Isa gare ta mana Abu. Ummi ta ce da shi cikin janyo hannunsa zuwa cikin ɗakin. A gaban gadon ya tsaya yana jin ƙirjinsa na harbawa. A sannu ya sunkuya ya sakarwa cheek nata peck, a hankali ya ɗago ya juya mata baya. Ina son ki Lil Ayusha, sanda ban san mizaninsa ba balle na iya siffanta shi. Don Allah Ummi, ki zamo mai sanar da ita labarina domin gudun mantawa da ni wata rana in muna da rabon sake ganawa. Na yi maka yarona, kuma insha Allah cikin satin nan za mu zo ganinka, don haka ka cire zancen nan mai kama da bankwana. To Ummina, na cire sa, hakan dai ya fi. Thank you uwar da babu kamar ta a duniyar Abu Sufyan. Ya yi furucin yana mai shafo tafin ƙafar Lil Ayusha. Sumar kansa Ummi ta shafo cike da jin daɗin kalamansa, rungume ta yi ya raɗa mata. Amanar ta na baki Ummi, domin kayata ce, na san ke ma shaida ce akan hakan. Dukan wasa ta sakar masa a baya, ya saki murmushi mai sauti tare da zare jikinsa ya nufi hanyar fita. Ka kula da rayuwarka Abu Sufyan, sannan duk wanda ya fiye nuna maka ƙauna shi ma ka kula da dukkan motsinsa a kanka, domin wani zubin shi ne yake soma ba da hanyar cutar da kai. Haka ina umurtanka da ka so mai son ka ko yaya yake. Ka zamo mai tausayi kamar yadda na san ka da shi.
Kada abin duniya ya ruɗe ka, ka manta da mahaliccinka. Duk abin da ya dame ka, ka miƙa shi gare sa, domin shi ɗin Sami'ul Alim ne kuma Gafurur Rahim ne, sannan Almutasarrifu ne. Na gode Ummi, yawan addu'arki a gare ni shine tsanin hayewa dukkan matakai na gari. Murmusawa ta yi sannan ta ce, albarka yi ta samuwa a gare ka har gaban abadan ya Abu Sufyan. Alhamdulillah. Amin summa amin Ummi na. Daga haka ya fice yana jin wani sanyi na ratsa ƙirjinsa. Ya tabbata addu'o'in umminsa ne ya soma tasiri a kansa tun yanzu. Yana barin ɗakin Ummi ta zube gaban gadon Ayusha ta saki kuka, wani maƙaƙin ɗaci ya kame harshenta. A take duhu ya rufe ganinta, ta zame saman rug ta kife ruf da ciki. Wani ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi, numfashinta ya tsaya cak. Alhamdulillah, a nan za mu dakata, sai kuma a shiri na gaba. Bisalam.